Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da zuwa shafin Fikra Tech and Crypto, shafin da ke da koyar da ku harkar cryptocurrency, forex, har ma da kawo muku muhimman bayanai na wasu platforms ko kuma dai hanyoyin da za ku samu kuɗi domin ku dogara da kanku ta hanyar amfani da intanet ko kuma wayarku ta salula. A wannan bidiyo insha Allahu za mu kawo muku bayani ne na yadda mutum zai riƙa yin free call a wayar shi da layin Airtel, wanda zai riƙa kira amma Airtel to Airtel ne wannan free call ɗin. Sannan kuma gaskiya akwai tsari sosai mai gwaɓi sosai a cikin shi, wanda insha Allahu in mutum ya yi zai ga ya daina ɓarnar kati ko kuma zai ga ya abun nan. Wannan tsarin gaskiya ba RCCG ba ne ba, kuma ba biyan kuɗi ake in za a shiga ba, ba komai ba. Amma gaskiya in ka shige shi, ina tabbatar maka za ka ji daɗi kuma za ka gode. Wannan tsari ba sa ba da bonus, sannan kuma iya Airtel ne suke yi. Idan ka san cewa kana neman bonus, to kada ka shiga. Kuma idan ba ka so a daina baka bonus, ma'ana tsarin ka wataƙila suna baka bonus yanzu kuma kana son bonus ɗinka, to in ka shiga wannan tsari fa za ka daina ganin shi. To amma kafin mu fara wannan bidiyo, da Allah muna ƙara kiran ku da idan kun ji daɗin wannan bidiyo ko kuma wannan shine karon ku na farko da kuka shigo wannan tasha tamu, ku daure ku mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin dai sai ku zaɓi all domin ku riƙa samun bayanai duk lokacin da muka ɗora bidiyo makamantan waɗannan muhimmai. Sannan kuma muna kira gare ku da ku yi ƙoƙari ku taimaka ku daure ku tura wa 'yan uwa wannan bidiyo domin su ma su kalle shi. Baya da haka muna ƙara kira ga duk wanda ya mana subscribe ya daure ya tura wannan bidiyo ga 'yan uwa domin ya yaɗu, su ma su ci wannan gajiya ta wannan free call ɗin da Airtel suke bayarwa insha Allahu. Domin tsari ne gaskiya wanda mutane duk wanda ya shige shi zai ji daɗi. Da farko dai, as I told you, za ka samu layin Airtel ko da a wani tsari yake, sannan za ka cire tsarin shi. Akwai wani tsari da ake cewa da shi Airtel Freedom. A wannan tsari na Freedom za ka canza tsarin kiranka, za ka canza plan ɗin layinka. Idan da ana baka bonus, na gaya muku dole za su daina baka. Idan kuma daman ba a baka, to yana da kyau ka shiga wannan tsarin, gaskiya za ka ji daɗin shi kuma za ka gode, za ka yaba. Ba sa ɗaukan kuɗinka, kuɗinka dai da ka sa su ne dai za ka ga su kake aiki da su, kuma za ka ji daɗin al'amura sosai. Kafin ka shiga zan nuna muku farko code ɗin da za a shiga wannan tsari. Ga shi zan kira muku code ɗin *351#, sai ka kirawo a layinka na Airtel. Ga shi na tura, zan jira response. Okay. *351#, *1#. Sorry da Allah, bari in duba code ɗin sai in ƙara dannawa mu gani. To, tunda na manta tsarin, akwai, na san dai akwai code wanda Airtel suke bayarwa wanda in dai ka saka shi duk abin da kake buƙata a Airtel insha Allahu za ka gan shi a ciki. To bari in danna shi wannan code ɗin, gashi kun gani ko? Ga tariff plan nan, tariff and migration number 5. Kun ga sai in tura shi *121, shi za ka danna. Ga tsare-tsare sun turo. To sai ka shiga wannan, gashi nan Freedom plan ko 12K per second. To za mu shiga wannan Freedom na uku kenan. Gashi Freedom plan, kun ga gashi nan ko? To suna nuna mun 12K per second ne, sannan kuma gashi nan ni dama ina cikin tsarin. Kana danna one kawai za su saka tsarin. To ni I am already on the plan. To don haka ba sai na shiga ba. Bana da buƙatar in ƙara shiga tunda dama ina ciki, don haka zan yi cancel. Misali yadda tsarin yake gaskiya, na farko kiran da za ka yi kullum a kowace rana, kiran farko za su baka free call. To free call ɗin da za su baka ba wai zai dawwama ne free call ba ko waye da waye. Suna da tsari wanda in suka baka free call ɗinsu, misali sai ka kira mutum kiran farko na yau, shi kuma mai Airtel ne, Airtel to Airtel, sai ka kira shi. Kana kiran shi, to kana da free call ɗinka na yau shi kake yi. To za ka ga sun ce maka free call ko sakan 100 za ka yi kana kiran wannan mutumin. To kana katsewa za ka ga sun ce da kai ka yi free call na sakan dubu kaza ko sakan 100 kaza ko minti nawa kuka za ka ga sun nuna ma. Amma a zahirin gaskiya kuɗinka suke cira a wannan lokacin. Iya na free call ɗinka in ya ƙare, ban tabbatar da minti nawa suke bawa ba.
Amma daga free call ɗinka ya ƙare, shikenan za su ci gaba da cirar kuɗinka. Amma in ka kammala za ka ga sun ce da kai ai free call kai. To ba free call bane wannan, amma kuma tsarin wajen kiran za ka ga cewa kuɗin da suke cira yana da sauƙi sosai matuƙar gaske. Idan na kira muku misali yanzu da zan kirawo mutum, bari in kirawo number Airtel. In na kirawo ta zan yi kamar sakan 30 muna waya da ita. In muka yi sakan 30 muna waya da ita, to sai ku ga yadda abin zai kasance. Bari mu ga. To ga wannan layin ko, bari in kira shi. Sorry. Zan kira mai wannan layin da Airtel ɗina, sai ku ga yaya zan yi sakan 30 da shi. Idan na yi sakan 30 da shi, nawa za su cira? Ga shi ina kira ko? Ina kiran shi. Bari mu jira ya ɗauka mu ga. To kun ga yanzu ya ɗauka. Za mu jira shi ya yi sakan 30 sai ku ga naira nawa za a ɗauka a sakan 30. Wanda na tabbatar ko da MTN da to MTN muka tura ba zai ba. Wannan kuma Airtel to Airtel ne. Bari a yi sakan 30 sai in kaɗe, sai kuma in kira da MTN ina in kira MTN to MTN ku ga nawa za su cira a sakan 30. Ga shi mun kusa sakan 30. To saka 27 da 8 da 9 30 mun kira. To kun ga free call ma nai kenan kawai. Kun ga free call ko ƙwandala ba su ɗauka min ba. To da a ce kuma kiran da na yi sun ɗauki kuɗi, za ka ga idan sun ɗauka min kuɗi a sakan 30 ɗin nan da na yi, zai wahala kuɗin su wuce naira 3. Ina tabbatar muku da wannan. Bari in ƙara kira in ga ko yanzu za su ɗauka. Bari mu ga. To suna da ba da wannan free call ɗin kuma gashi nan kun gani dama kullum at least suna ba da shi sau ɗaya ko sau biyu. In ka kira mutum za su baka wannan free call ɗin. To yanzu za mu ƙara gani mu ga. Bari mu jira mu ga sakan 30 ɗin in yanzu sun ɗauki kuɗin. Ni so nake su ɗauki kuɗin sai mu gwada mu ga. Ku ga sakan 30 nawa za su ɗauka. Shine nan tsarin da nake so mu gwada. Bari mu ga. Shi nan 20 da wani abu. To ga 29, 30. To yanzu ma dai free call kaga suna ta mana free call saboda sakan 30 muke yi. To kun ga kenan ma a yau za su ta bani free call, suna ta bani free call, suna ta bani free call. To misali idan da a ce MTN, bari in kira MTN ɗina ku ga. MTN ne kuma zan kira MTN. To zan ɗaga ku ga sakan 30 shi kuma nawa za su ɗauka. Gashi nan ina da naira 66 da kobo 23. Kun gani ko? Naira 66 nake da shi a account da kobo 30 da kobo 23. Yauwa kira ya shigo, to zan ɗauka. Gashi na ɗauka, za mu lissafa mu ga sakanni nawa za a yi sai mu gani. Kun ga gashi nan ko? Yana shiga minti a sakan sha wani abu yana ta tafiya. MTN to MTN ne, kada ku manta. Can mun kira Airtel to Airtel kyauta, nan kuma mun kira MTN to MTN za a ciri kuɗi. Bari mu gani sakan 30 nawa za su ɗauka. To sakan ta yi. Can mun ga 66 muka gani da kobo 23. To bari mu gwada duba account ɗin mu ga. To kun ga 61 ko da kobo 91. Aƙalla sun ɗauki wajen naira 6. To tabbas dai wancan tsarin ya fi. Kun gani sai kira ma nake yi. Shi can da ne sakan 30 ma ba su ɗauki ko ƙwandala ba. Shi kuma a wannan da ne sakan 30 kun ga sai da suka ɗaukan mun kuɗi. To da a ce dai sun ɗauki kuɗin a wancan sakan 30 ɗin, to da a nan za ku tabbatar da cewa tsarin su yaya yake, suna ɗaukan kuɗi sosai ko kuma ba sa ɗaukan kuɗi sosai. Amma gaskiya ban ji daɗi ba da ba su ɗauka ba. Da sun ɗauka sai mu lissafa mu gani. In muka calculation za mu ga cewa yes, tsarin ya fi abin nan. Amma wannan free call ɗin fa da suka yi fa free call ne normal. Kuma da a ce ba free call ɗin suka yi ba, to zai zamo cewa wannan sakannin gaskiya za ku ga kuɗin da za su ɗauka bai fi su ɗauki naira 3 ko naira 4 ba a cikin wannan sakannin da muka yi. Bugu da ƙari, Batun da nake so in ƙara muku a wannan plan ɗin shine nan: idan za ka shige shi, ba na jin za a ɗauki kuɗi. Idan kuma sun ce za su ɗauki kuɗi, ba lallai ya wuce ₦10 za su ɗauka a ciki ba. To idan ₦10 ne ma ka ga, awo ₦10, ₦100. Idan ₦100 za su ɗauka, ka ga ai kai ba faɗuwa kai ba. In sha Allahu ₦100 normal ce a wajenka. Za ka iya yin ta in dai za a baka wannan plan ɗin, gaskiya za ka ji daɗin shi, kuma wataran za ka zo kana godiya. Za ka ga yadda za su yi maka wannan sauƙin kiran. Muna godiya da wannan kallon bidiyo da kuka yi, kuma muna fatan za ku tura wa sauran 'yan uwa su kalla. Sannan kuma muna fatan in ba ku mana subscribe ba kuma za ku yi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.